Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ba mu bayansa ni'ima ta musulunci.
لا تدركه الأبصار ولا تحيط به الأفهام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك القدوس السلام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، بين للأمة أصول وفروع هذا الدين وأركانه العظام.
Ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda idanu ba sa ganinsa ba kuma ta ƙwaƙwalwa da ta fahimtarsa gaba ɗaya. Na kuma shaida lalle babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, Allah wanda yake Almalikul Quddus Salam. Kuma na shaida lalle jagoran mu annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Ya bayyana ma al'umma asali da kuma abubuwan da suke na furu'a na addinin nan da abubuwan da suke ginshiki a wannan addinin.
اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه الأئمة المتقين الأبرار الأعلام ومن تبعهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام.
Allah ƙara salati ga bawanka kuma manzanka da kuma iyalinsa da sahabbansa wanda suke jagororin tsoron Allah a cikin duniyar nan baki ɗaya, da wanda suka bi su ta farkin gaskiya ma dama dare da rana suna gudana. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah.
أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، إن التقوى سبيل الأيقاظ ونهج أولي النهى وطريق أولي الأبصار، فيها الأمن من العقاب والفوز بالجنة والنجاة من النار.
Ku sani cewa ita tsoron Allah ita ce babban tsari, ita ce hanya kuma ta mutanen kirki, da ita ce ake samun rabauta daga dukkan abin da ake tsoro, da ita ake samun rabauta daga aljanna da kuma kuɓuta zuwa ga wuta.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Duk wanda ya ma Allah da manzonsa da'a ya ji tsoron Allah, to lallai haƙiƙa wannan su ne rabautattu.
أيها المسلمون، حين تستحكم الآفات وتستشري العلل وتكثر الأدواء تضطرب عند ذلك الألباب وتلتاث العقول وتحار الأفهام، فتنأى بالمرء عن سلوك الجادة وتحيد به عن الصراط، وتحدث في نظام الحياة فسادا عريضا، حيث يشيع الخلل ويفشو العوج وتختل الموازين وتنعكس الأمور، فيقدم المؤخر ويؤخر المقدم، وتصغر العظائم وتعظم الصغائر وتحفظ الحقوق وتضيع الأصول.
Ya ku taron musulmai, yayin da abubuwa suke yawaita, muna ganin abubuwa masu rikita al'amuran ƙwaƙwalwa suna ƙara bayyana a cikin irin waɗannan al'amura ɗin. Da haka ya zama wajibi kowane mutum ya bi hanya wadda take miƙaƙƙiya wadda za ta kawo shi zuwa ga tsari mai kyau wanda ake ganin halal na yawaita, sannan al'amura na ma'auni suna ƙara rikicewa, al'amura suna kwankwan baya, ana gabatar da wanda ya cancanta a kuma jinkirtar da wanda bai cancanta ba, a girmama ƙananan mutane waɗanda suke ƙasƙantattu, a kuma wulaƙanta manya, a lalata al'amura gaba ɗaya.
إن في دنيا الواقع يا عباد الله من صور حفظ الفروع وتضييع الأصول ما لا يكاد يحصى
Wannan duniya da muke gani, ya ku bayin Allah, tana daga cikin abin da muke gani ana lalatawa ba za mu iya ƙirge shi ba.
فترى في الناس من يجتهد في ألوان القربات
Akwai daga cikin mutane wanda yake ƙoƙari wajen ganin ya kawo kusanci zuwa ga abin da suke Allah zai yi da su, kuma ya samu al'amura na daraja masu girma da ni'ima wadda take tabbatacciya.
ليله ونهاره بها مولاه ويحظى عنده بدرجات العلى والنعيم المقيم،
Sai dai wannan duk suna tafiya ne akan wanda wani yake lalata ƙoƙarinsa kuma ya lalata aikinsa da ƙoƙarin shi, yayin da zai bi wata hanya wadda ba ta Allah ba a wajen addu'a ko wajen neman taimako ko neman agaji ko yanka ko bakance ko kuma sanya wani abu wanda yake na ibada wadda
لكنه يقرن ذلك بما يفسد عليه جده ونصبه ويحبط عمله. هذا حين يشرك بالله غيره بدعاء أو باستعانة أو باستغاثة أو بذبح أو بنذر أو بصرف أي نوع من أنواع العبادة التي هي حق خالص لله، لا يجوز صرف شيء منه لغيره سبحانه.
kaɗai haƙƙin Allah ne shi kaɗai, wanda baya halitta a sanya ta ga wani wanda ba Allah ba subhanahu.
وحين يأتي كاهنا أو عرافا فيسأله ويصدقه، وحين يعلق تميمة أو ودعة يستدفع بها بزعمه الضر عن نفسه أو أهله وولده، مع أن الله تعالى قد بين لعباده في كتابه بواضح البيان أن عاقبة ما كان من هذا الإشراك شركا أكبر هو حبوط العمل وفساده وعدم انتفاع عامله به في الآخرة وتحريم الجنة عليه وجعل مأواه النار.
A nan ne za ka ga ana zuwa wajen bokaye ko kuma ɗan duba, ana tambayar su, ana gazgata su. A lokacin zaka suna ana rataye laya ko kuma rataye wani abu wanda ake ganin cewa wannan kusanci ne zuwa ga Allah wajen kariya ga iyali. Bayan kuma cewa Allah ta'ala ya bayyana ma bayi baki ɗaya cikin littafinsa cewa aƙibar abin da yake cikin wannan shirkar gaba ɗaya to yana lalata aiki da kuma ruguza shi baki ɗaya, ya zama cewa wannan ma'abocin wannan aikin bai da rabo a lahira, ya zama dalilin haramta masa aljanna, mako masa ita ce wuta.
فقال سبحانه: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك
Allah ta'ala yana cewa lallai hakika muka wahayi da kuma wanda suka gabace ka da wanda suka gabace ka cewa da za ka yi shirka da Allah ya lalata aikinka gaba ɗaya, kuma da kasance da cikin bayi hasararru.
لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. وفي صحيح السنة وفي صحيح السنة أيضا من البيان النبوي الرفيع لمآل هذا الأمر ما لا مزيد عليه.
Ya zo a cikin sahihu sunna, ya zo a cikin sahihu sunna na bayanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al'amura din wanda ba buƙatar ma ƙari a kai, kamar da Imam Ahmad ya kawo a cikin Musnad ɗinsa da Hakim a cikin Mustadrak ɗinsa da isnadi wanda yake mai kyau daga hadisi Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda.
فقد أخرج الإمام أحمد في مسنده والحاكم في مستدركه بإسناد صحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya zo ɗan duba ko boka ya gazgata shi da abin da yake faɗi, to lalle hakika ya kafirce ma abin da aka saukar ma ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وأخرج الإمام أحمد في مسنده والحاكم في مستدركه أيضا بإسناد صحيح عن عقبة بن عامر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من علق تميمة فقد أشرك.
Hakan Imam Muhammad ya rawaito hadisi a Musnad ɗinsa da kuma Hakim a cikin Mustadrak da ingantaccen sanadi daga Uqba dan Amir, Allah ƙara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya rataye laya to ya yi shirka.
ومن الناس من يعنى بإقامة حروف القرآن وتجويدها وتحسين الصوت في التلاوة، لكنه يضيع حدوده ويهمل العمل بما أنزل الله فيه، ويغمض الأجفان عن تدبر معانيه،
Ya akwai daga cikin mutane wanda yake kula da tsaida harafofin Alƙur'ani da tajwidinsa da sautinsa wajen tilawa, sai dai kuma yana lalata Yana lalata hukunce-hukuncensa, yana ƙareta abin da Allah da manzon suka saukar, Allah ya saukar, baya bibiyar ma'anoninsa wajen tadabburin ma'anonin Alƙur'ani ko kuma rabautuwa da abin da ke cikinsa ko kuma siffantuwa da darussa da suke ciki.
والتأثر بعظاته والاعتبار بقصصه وأمثاله. ومن الناس من يحترز من رشاش النجاسات أن يصيب ثيابه شيء منها، لكنه لا يتوقى من غيبة أو نميمة أو قول زور.
Akwai daga cikin mutane wanda zai dinga shiga cikin najasa ya sanya su ga jikinsa, sai dai akwai daga cikin mutane kai wanda yake ƙoƙarin kauce ma ƙazanta a jikinsa, amma kuma bai kauce ma shiga cikin haƙƙin mutane ba ko kuma dukiya ta haramun ba.
ومن يكثر من الصدقات لكنه لا يتورع عن مال حرام. ومن الناس من يصلي بالليل ويصوم النهار، لكنه يؤذي جيرانه ويتعدى على حقوقهم ويستطيل في أعراضهم حتى تكون غيرته عليهم هما ثقيلا وشرا مستطيرا وبلاء عظيما.
Akwai daga cikin mutane wanda zai sallah da daddare, ya yi azumi da rana, amma kuma yana cutar da maƙwabtansa, yana yin ta'addanci akan haƙƙinsu, yana ƙoƙari wajen shiga mutuncinsu, har ya zama cewa wannan babban burin nasa baya da wani buri illa ci mutuncinsu da bala'i wanda ke mai girma tare da shi.
ومن الناس من يبر معارفه وعشراءه بإقامة أوثق العلائق معهم، لكنه يعق والديه ويقطع رحمه ويتبرأ من قرابته وأهل بيته.
Akwai daga cikin mutane kuma wanda zai kyautata ma ‘yan uwansa wajen saukar da haƙƙin da yake kansa a kansu, sai dai kuma yana saba ma iyayensa, yana yanke zumunci, yana kuɓuta daga ‘yan uwansa da iyalinsa.
ومن الناس من يجود على الفقير البعيد، لكنه يدع أهل بيته عالة يتكففون الناس أو يضيق عليهم في النفقة الواجبة فلا يعطيهم ما يكفيهم بالمعروف.
Akwai daga cikin mutane wanda za ga yana ƙara ma talaka wanda yake neman guziri, guziri mai yawa, amma kuma yana barin iyalinsa, ‘yan uwansa talakawa suna roƙon mutane, yana ƙuntata musu wajen ciyarwa, baya ba su abin da zai ishe su tsakaninsu da kansu.
ومن الناس من يصون لباسه ومركبه وفراشه عن الأدناس والأقذار، لكنه لا يحفظ سمعه وبصره عن التلوث بأرجاس الحرام.
Akwai daga cikin mutane wanda zai ga da abin hawansa da tufafinsa da kuma wajen kwanciyarsa ba ƙazanta ba datti, amma kuma baya kiyaye ganinsa da jinsa akan abin da zai samu ya kansa cikin haramun.
ومن الناس من يطيع في صغار الأمور دون كبارها
Akwai daga cikin mutane kuma wanda zai da'a cikin al'amura wanda ke ƙanana, amma baya bibiyar manya-manyan al'amura masu kyau.
وفيما تخف عليه مؤونته دون ما عليه فيه مشقة.
Akwai kuma wanda zai kiyaye abubuwa wanda ba su same shi ba, amma wanda suke kansa ya ƙyale su.
قال العلامة ابن الجوزي رحمه الله: وفي الناس من هذه الفنون أي المتعلقة بحفظ الفروع وتضييع الأصول مما رأيناه عجائب يطول ذكرها.
Ibn Jauzi yana cewa akwai daga cikin mutane wanda suke kula da irin waɗannan al'amura ɗin, su lalata masu muhimmanci gare su, amma su raya waɗanda ba masu muhimmanci ba.
عباد الله، إنه لا ريب أن مبعث هذا الانحراف ومصدر هذا العوج
Mun ga irin wannan da yawa, ya ku bayan Allah. Yana daga cikin abin da babu kokonto a kansa cewa shine mu tsaya wajen kula da abin da ke shine usul, wanda shine asali, wanda shi aka umarce mu da shi, da kuma ƙoƙarin kula da abin da ke mai kyau, da kauce ma abin da yake ba wahayi ba ne, da kula da wahayin, da kula da shari'a.
في تضييع الأصول وحفظ الفروع إنما هو الخضوع لسلطان العادات والإذعان لهيمنة الأعراف بعيدا عن أنوار الوحيين قصيا عن ضوابط التنزيلين، وكذا اتباع الهوى بغير هدى من الله، وكذا جهل بدين الله وقلة الناصح ونصرة المعين.
Hakanan kada mutum ya jahilci addinin Allah da ƙarancin masu da'awa.
ألا وإن المخرج من كل أولئك يا عباد الله لا يكون إلا بدواء العلم والعمل.
Don haka duk wannan abubuwan mafita gare su ba ta samuwa sai an samu ilimi da aiki da shi.
أما العلم فلأنه يقف صاحبه على القواعد والأصول والأسس التي تبتنى عليها الفروع وتقوم عليها الجزئيات، وينشئ له فكرا منظما منضبطا يضع الأشياء في مواضعها ويعرف للأعمال مراتبها ومنازلها.
Shi ilimi ya zama cewa mutum ma'abocinsa ya tsaya wajen kula da ƙa'idodi da usul da usus waɗanda ake gina waɗannan asalin a kansu, kuma ake tsaye da dukkanin al'amura na addini a kansu, kuma ake samar da wani tsari mai kyau waɗanda za a ɗaura kowane aiki a matsayinsa, kuma kowa an aiki a san matsayinsa da aikin da ya cancanta da shi.
وأما العمل فلأنه يقع صحيحا موافقا لما شرعه الله، ماضيا على نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم، سعيدا بالقبول مبلغا كل مأمول.
Wajen aiki kuma ya zama cewa an ɗora shi shi ma akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala shar'anta mana, wanda yake akan manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan jin daɗi mai kyau wanda ya isar da shi a cikin aminci.
وإن مخالفة الهوى والاجتهاد في ضبط الأعراف والعادات بضوابط الشرع مما يرجى أن يستصلح به هذا الانحراف ويقام به هذا العوج ويثوب به المسلم إلى طريق دينه القويم.
Yana daga cikin abin da ke saba ma zuciya kuma wajen kula da abin da ke na tabbatar da shari'a da al'ada akan abin da ake kwaɗayin ya zama cewa shine an gyara halaye na mutane na shari'a, kuma a tabbatar da abin da ke shine daidai, a tsare tsarincin musulmi a maganganunsa da aikinsa.
نفعني الله وإياكم بهدي كتابه وبسنة نبيه صلى الله عليه وسلم.
Allah amfani da ni da ku wajen shari'ar annabi littafinsa da shari'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب، إنه هو الغفور الرحيم.
Ina faɗin abin da kuke ji, ina neman gafarar Allah Maɗaukaki da ni da ku da dukkanin sauran musulmai daga zunubi. Lalle hakika shi mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda shine Al-Latif Al-Khabir. Ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, shi yake da duniya da lahira, makoma na koma gare shi. Na shaida ba abin bauta da gaskiyar cancanta sai Allah shi kadai, kuma na shaida ne jagoran mu Annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne, wanda ke shine mai gargaɗi mai kuma mai haske. Allah ya ƙara salati ga bawanka kuma manzanka Muhammad da kuma iyalinsa da sahabbansa. Bayan haka, ya ku bayan Allah, lalle mafi girman hasara wadda ake ƙoƙari a kauce mata shi wanda yake kiyaye furu'i amma kuma baya kiyaye asalin al'amarin, musamman ma idan zama wannan abin tauhidi ne da ibana, hanya ce wadda take ma'abuta hankali suke kula da ita a wajen kula da al'amarin nan da taka tsantsan wajen duk al'amarin da za su kawo saɓani, da ƙoƙarin wajen kwaɗayi akan abin da duk zai kauce ma wannan hanya ɗin ta addini a kauce mata. Wace irin hasara ta kai hasara, ya ku bayan Allah, ta kai girman da mutum ya lalata aikinsa ko kuma ya rage ladarsa ko kuma a ruɓanya mai zunubinsa? Ku ji tsoron Allah, ya ku bayan Allah, ku yi taka tsantsan wajen lalata asalin aikinku na addini. Ku girmama kowane irin al'amari, ku aje komai a matsayinsa, za ku samu al'amarin ku ya miƙe daidai, rayuwarku za ta rabauta ta yi kyau, kuma ku samu yardar Ubangijinku. Ku dinga tunawa ko da yaushe cewa lallai hakika Allah ta'ala ya umarce ku da salati da taslimi ga cikakken bawan nan. Allah jalla fi'ula yana cewa lallai hakika Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi. Ya ku wanda suka ce masu imani, ku yi salati taslimi a gare shi. Allah ya ƙara salati ga bawanka annabi Muhammad da iyalan annabi Muhammad, kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim da kuma iyalan annabi Ibrahim. Allah, kai ne abin godiya. Allah, kai albarka ga annabi Muhammad da iyalan annabi Muhammad, kamar yadda kai albarka ga annabi Ibrahim da iyalan annabi Ibrahim. Lalle hakika kai abin godiya ne, Allah. Allah, ka yarda da khalifofin nan guda huɗu shiryayyu, Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, da sauran iyalai da sahabbai da tabi'ai, da kuma matansa uwayen muminai, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka da kyautatawarka, ya mafi alkhairin wanda ya sakayya kuma ya ba da afuwa. Allah, ka ɗaukake musulunci da musulmai. Allah, ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah, ka ɗauka musulunci da musulmai, ka tsare mutuncin addini, ka taimaki bayanka masu tauhidi, ka taimaki bayanka masu tauhidi, ka sanya wannan gari ya zama amintacce da zaman lafiya da sauran garuruwa na musulmai, ya ubangijin talikai. Allah, ka amintar da mu a garuruwanmu, ka gyara muna jagororinmu da masu kula da al'amarinmu. Allah, ka karfafi jagororinmu da masu kula da al'amarinmu, Hadimal Haramain Sharifain. Allah, ka datar da shi, ka haɗa mashi mutanen kirki a tare da shi. Allah, ka datar da shi da abin da yake shine daidai. Allah, ka datar da shi da yarimansa ga abin da ke shine maslaha ga musulunci da musulmai da ɗaukaka ga musulmai, ga abin da kuma ke maslaha ga gari da bayi, ya wanda makoma take koma gare shi ranar sakamako. Ya Allah, ka tsare wannan gari da tsarewar ka ta alkhairi da kubutuwa daga dukkanin sharri da sauran garuwa na musulmai, ya ubangijin talikai. Allah, ka tsare Masjid Aqsa. Allah, ka tsare Masjid Aqsa. Allah, ka tsare Masjid Aqsa. Allah, ka tsare musulmi a Falasɗin. Allah, ka tsare su gabansu da bayansu da damansu da hagunsu da samansu. Muna neman tsarinka, ya Allah, da ɗaukakarka, kar a kawo musu farmaki ƙasa gare su. Allah, ka yi rahama ga shahidansu. Allah, ka rubuta musu ladan shahada ga waɗanda suka mutu aka kashe su a ciki. Allah, ka yi rahama ga mamatansu wanda suke masu rauni, ka yi masu rahama. Allah, ka zama mai gata gare su, mai taimako, mai ƙarfafa su, mai agaza musu. Allah, ka taimake su akan maƙiyanka da maƙiyansu, ya zal jalali wal ikram. Allah, ka gyara mana addinin wanda shine al'amarin mu ke cikinsa, duniyar mu ka gyara mana wadda rayuwar mu ke cikinta, ka gyara mana lahirar mu wadda makomar mu ke cikinta, ka sanya rayuwa ta zama ƙari gare mu akan dukkan alkhairi, ka sanya mutuwa ta zama hutu gare mu, ya Allah. Allah, ka ba mu zukatan mu tsoronka, ka tsalkake su, ya Allah, kai ne mafi alkhairi wanda tsalkake su, kai ne mai jibintar lamarin su, ya Allah. Allah, ka gyara mana dukkanin aƙiba mu a cikin al'amuranmu, ka tsare mu daga azabar duniya da azabar lahira.
Ya Allah, ka gyara mana addinin wanda shine mutuncin mu ke cikinsa, ka gyara mana duniyar mu da rayuwar mu ke cikinta, ka gyara mana kuma lahirar mu da makomar mu ke cikinta, ka sanya rayuwa ta zama sauƙi gare mu ya Allah da hutu, ka sanya mutuwa ta zama hutu gare mu daga dukkanin sharri. Allah, muna neman tsarin ka da kaucewar ni'imarka da ɗaukewar lafiyarka ya Allah, da mummunan kamun ka ya Allah, da dukkanin fushinka ya Ubangiji talikai. Ya Allah, muna roƙonka aikin alkhairi da barin muyagun ayyuka da son miskinai, kuma ka gafarta mana kai mana rahama. Idan kana nufin cutarwa da fitina ga wasu mutane, ka ɗauke mu gare ka ya zuwa gare ka ya Allah, ba tare ka fitine mu ba. Allah, ka tsare mu daga maƙiyanka da maƙiyanmu da abin da ka so ya Ubangijin talikai. Allah, muna kai ƙaran maƙiyanka da maƙiyanmu gare ka. Allah, muna neman tsarinka daga sharrin su. Allah, ka warkar da marasa lafiyar mu, kai rahama ga mamatan mu, ka kai rayuwar mu zuwa ga abin da shine rayuwar mu za ta kai gare shi ya Allah. Allah, ka sanya albaqiyatu salihat zama su ne kyawun ayyukan da mu cika da su. Allah, gafarta mana kurakuran mu. In ba gafarta mana kamar rahama ba, za mu kasance daga cikin bai khasararru. Allah, ka ba mu kyakkyawa a duniya da kuma kyakkyawa lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Wa sallallahu wa sallim ala abdika wa rasulika nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.